وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi, 10 ga watan Sha'aban a shekara ta 1435 ta hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ita ce 8 ga watan 6 shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Malam Safiyur Rahman al-Mubarakfuri. Makon da ya gabata mun tsaya a abubuwan da malam ya kawo mana dangane da yaƙin Khaibar da ƙarshensa, da yadda aka raba ganima, da kuma wasu wurare da suke kusa da garin Khaibar, kuma su ma ƙasashe ne da gonaki na noma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu akwai Yahuda a wurin, su ma da aka kai musu hari, wasu suka sallama, wasu aka ɗan yi ta taɓurza sannan aka saki. Duka dai suka koma ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yarjejeniyar cewa za su riƙa aikin gona akan wannan gonaki, abinda aka samu kuma za a raba shi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma nasa ne sai abin da ya ba su. To a cikin abin da muka tattauna ya kawo mana magana akan Fadak. Lafazin Fadak yau shine abin da za mu tattauna akai da abin da ya kunsa, kasancewar ita wannan gona dan fili ne ko dan wani ƙaramin ƙauye ne wanda ya ƙunshi lambu da kuma wurin noma mai kyau, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙarfe shi daga wurin Yahudawa sakamakon wannan yaƙi ya ajiye shi daga cikin abin da ya keɓance shi. Ana ce musu waɗannan irin kayayyaki ko gonaki, ana ce musu safaya. Safaya da sadun da fa'un da alif da kuma ya'un da alif, safaya ai mastafahu annabi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi, abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe su cewa nasa ne, da shi ke gudanar da harkar gidansa. Ma'ana abin da aka samu a wannan gona ta Fadak, shi annabi sallallahu alaihi wasallama ke ci a gidansa, ci da iyalinsa, da sadakar gidansa, da kuma abin da ya so yayi. Yana cikin abin da afa Allahu ta'ala alaihi. To abin da yasa dama muka so mu tsaya akan wannan, saboda na san mutane suna jin maganganu akan wannan wuri da ake cewa Fadak. Wani ma bai san sunan wuri ba ne, wani bai san cewa menene ya auku na hakika dangane da wannan wuri da ake cewa Fadak ba, illa abin da yake ji a bakin masu addinin Shi'a da abubuwan da suke yadawa a waɗanda ba haka suke ba dangane da wannan wuri, har ma ya zama musu wata aƙida. Za gani wasu a jikin baburansu, a jikin motoci, har suna rubuta Fadak. An mai da ita wata ƙadiyya ce ta siyasa wadda a ƙarƙashinta ake tuhumar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an a matsayin cewa wannan wuri na Fadak na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ne ya wawure shi, ya handame shi, ya hana Fatima radiyallahu ta'ala anha ta karɓe shi a matsayin gadanta, tunda na mahaifinta ne sallallahu alaihi wasallam. Har ana tsinuwa akan wannan da jefa la'ana akan Abubakar, aka ɗauki hakan kamar addini. To saboda fahimtar da wanda bai san haka ɗin cewa ba haka abin ya faru ba, za mu yi magana akan asalin menene ya gudana kuma ya wannan hukunci yake, in Allah maɗauki ya yassare mana lokaci, saboda abun ko maganganu akan wannan suna da yawa. Da farko dai yana da kyau mutum ya sani cewa Fatima radiyallahu ta'ala anha da ita da mijinta, wato Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, suna da matsayi babba a wurin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Mutane ne waɗanda Sayyidina Abubakar ke girmama su saboda ya san daga ina suke. Fatima dai yar tsatso ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tsatso mai albarka wanda ba a yi irinsa ba a duniya, tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Fatima radiyallahu ta'ala anha ta fito, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haife ta, yar Khadija kuma yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka falalarta da darajarta ya fi ƙarfin ma wani ya ɓata lokaci akan magana ma mai tsawo akan cewa Fatima tana da daraja ko babu. Wanda ya tsaya har sai ya kwakwalo waɗannan ya ɓata bakinsa. Fatima radiyallahu ta'ala anha ta fi ƙarfin wasa dangane da abin da ya shafi daraja da matsayi a gun kowane ɗan adam. Duk mutum mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya yadda har zuci kuma yana da aiki da ita, to wajibinsa ne, addininsa ne, dole ya so Fatima. In ba haka ba bai zama mutumin kirki ba. Don haka Sayyidina Abubakar yana girmama Fatima, yana girmama mijinta radiyallahu ta'ala anhuma. Haka nan kuma shi da sauran sahabbai duk suna girmama Fatima. Kuma daga cikin abin da ke nuna mana wannan cewa shi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an asali ma kamar da Bahaushe ke cewa tintin ka tintin, Sayyidina Abubakar shine ya bai wa Sayyidina Aliyu shawaran ma ya auri Fatima asali saboda ƙauna. Ya kira shi ya ba shi shawarar cewa ‘yar manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama kai ka dace da ita, ka je ka neme ta, kai ɗan baffansa ne, ita kuma ‘yarsa ce. A hange irin na dattijai, sai na Abubakar ya hango wannan abin ya dace a haɗa shi, shi ya ba da shawarar a yi shi asali ma tukuna. Haka ba zai zama mutumin da baya son mutum da alheri kuma ya nemi ya haɗa zumunci tsakaninsu da shi da wanda yake ƙauna ba. Wannan abu akwai shi a cikin littafin Wasa'ilu Shi'a na ɗaya daga cikin malaman Shi'a, a juzu'insa na biyu shafi na 915 ya ambaci wannan cewa wanda ya ba da shawara a auri Fatima ma shine Abubakar. Ba zan kawo mana wani littafi na Ahlus sunna ba a wannan qadiyya. Wa amarahu annabi sallallahu alaihi wa sallam bil ishraf ala tajhiziha. Kai kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya baiwa umarni cewa a je a kintsa Fatima a matsayin ya wadda za a kai ta ɗakin miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya umarta a je da ita gidansa, matar Sayyidina Abubakar ta kintsa ta kafin a kai ta gidan Ali. Kamar ka ce nan ne gidan me ake cewa gidan, kamar gidan wali da ake faɗi yanzu a al'adar Bahaushe. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Abubakar matarsa ita za ta kintsa Fatima har a kai ta gidan Sayyidina Ali. Wannan shi ma yana cikin Mustadrakul Wasa'il na An-Nuri At-Tabrasi na cikin malaman shi a juz'in sa na farko shafi na 144. Haka ne yana cikin Biharul Anwar juz'i na 82 a shafi na 101 daidai wa daida. Kuma matar Sayyidina Abubakar ɗin, wato Asma'u bintu Umays, ita ta yi musharaka da Sayyidina Abubakar wajen kintsa ita Fatima a ranar da za a kai ta ɗakin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhuma. Wannan shi ma yana cikin Alkafi juz'i na 3 shafi na 226, yana cikin Alwafi shafi a juz'i na 12 shafi na 88, da kuma Wasa'ilu Shi'a juz'i na biyun can da muka ambata shafi na 116. Walamma matat Fatimatu Zahra, Kuma yayin da Fatimatu Zahra radiyallahu anha, yayin da ta rasu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun sani Fatima ta rasu bayan sa da wata 6. Wace ce ta yi mata wanka, ta kula da ita har aka yi mata sallah, aka sa ta alkafani? To matar Sayyidina Abubakar sai ita dai wannan Asma'u bintu Umays din, ita ce ta zo gidan ta yi mata wanka, ta kintsa ta, ta sa ta alkafani, aka je kuma aka yi mata sallah. Wannan duk akwai shi a littafan sunna, amma nakan kawo a cikin littafan Shi'a domin masu wannan tunanin da suke ɗaukar hankalin mutane bisa jahilci, saboda sun san mutane ba karatu suke ba, ba su san menene ya gudana ba, la'alla ya yi amfani. Tun da dama kullum asalin dalilin maganganu irin waɗannan shine jan hankali da kuma nuna wanda bai sani bai san abin da yake shine hakika. Wannan maganar cewa Asma'u binti Umaysin ita ce mata wanka tana nan a cikin Mustadrak al-Wasa'il a juz'i na 1 shafi na 144 daidai. Lamari na biyu da ya kamata dama mutum ya sani, a la'alla da yawa daga cikin musulmi a wannan zamanin ya jahilci ma cewa menene ma ƙasar Fadak ɗin nan da ake zance a kai, cewa fai'i ne daga Allah. In an ce fai'i, me ake nufi? Ana nufin dukiya ta kafirai wadda musulmi suka same ta, amma ba ta hanyar yaƙi ba, ba yaƙi aka yi aka same ta ba, ko dai sulhu ko kuma tsoron abin da zai biyo baya, su kafiran suka tsorata suka miƙa dukiyoyinsu ga musulmi. Wannan ana ce masa fai'i. To duk abin da yake irin wannan, Allah ne subhanahu wata'ala ya dawo da shi, dan asalin fa'a dawowa, Allah ne ya ɗauko dukiya daga hannun kafirai dawo da ita gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah madauki ba mu labari a cikin suratul Hashr a aya ta 7 ɗinta: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Abinda Allah Maɗaukaki ya dawo da shi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya ba da shi a matsayin fai'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falillahi, to na Allah ne, walil rasuli, na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a walidil qurba wal yatama wal masakin, kuma na dhul qurba ne, dangi na jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Bait, wal yatama, da kuma marayu, wal masakin, da miskinai, wa bin sabili, da yan tafarki. Ma'ana daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke gudanar da shi, ya miƙa shi zuwa ga waɗannan bangarori. Mun fahimci abin? Ma'ana yana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai sa hannu ya ba da sadaka a kai wa marayun gida kaza, a kai wa miskinai. Wani mutum yana tafiya ya zo yana buƙata, za a ɗauka daga ciki a bashi. Duk wannan yana cikin haƙƙin wannan fai'i ɗin. To Fadak ɗaya ce daga wannan haƙoƙi na gudanar da rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya so yayi ga danginsa da kuma sadakoki da zai bayar. Da fatan mun gane wannan, ku riƙe wannan sosai. Wannan gurin na me ake yi da Fadak shine wannan abin da aka ambata a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. An yi haka ne domin kada dukiya ta zama tana kai kawo, sai ta zagayawa a tsakanin masu kuɗi daga cikin ku. Abinda annabi ya zo muku da shi ya ba ku, to ku karɓa. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda ya hane ku kuma ku hanu. Wannan aya kun ga asalinta, ko wannan ɓangare na wannan aya a asali yana magana ne akan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ataku ya ɗauka ya baku na daga dukiyar nan ta fai'i ake nufi. Mun gane wannan? Amma kasancewar a ƙarshen ya kuma ce wa ma nahakum anhu fantahu, wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hana ku, nan ba hanawa ce kuma hissiya ba. Me ma'anar hissiya? Ba ana nufin ya hana ku wani abu na dukiya ba. Shi yasa malamai suka fassara wannan aya ba ta tsaya ne ga maganar Al-i'ta'ul hissi wal man'ul hissi ba, domin da al-man'ul hissi ne can ba wa ma nahakum anhu ba a ce ba, da sai a ce wa ma mana'akum. Mun fahimci wannan? Sai ya zama siyakin yana magana akan abin da za a bayar na dukiya ko abin da za a hana. Tunda ya ce wa ma nahakum anhu, to wancan ya shigar da wa ma atakum din, shi ma ya zama wancan hissin ya shiga, ghairul hissi ma shiga. Ma'ana a dunkule duk abin da ya umarce ku da abin da ya hana ku, to ku karɓi umarninsa kuma ku hannu daga hannunsa. Allah sa kun gane wannan. To sai kuma ya ce wattaqullaha innallaha shadidul iqab. To abin da Allah maɗaukaki ya kawo shi na fai'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dukiya, to asalinsa ana ɗauka na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ja'alaha li hajatihi wa ahli baitihi wa sadaqatihi, kamar yadda na ambata mana, ya ware wannan guri Fadak a noma shi, abin da aka samu na amfaninsa ne shine harkar cefanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gudanar da rayuwar gidan da danginsa da kuma sadakar da ya so yayi. Wa kana yushrifu ala hadhihi al-ard wa yar'aha, shi da kansa yake ishrafi, yake supervision, yake wato gudanarwa ga wannan ƙasar ko wannan gona. Ya je fili ne, gona ce, ƙasa ce, duk amfanin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke gudanar da shi inda ya so. Walam yuwarritha ahadan min ahlihi, bai ba da ita a matsayin gado ga wani daga cikin danginsa ba. Ma'ana bai ɗauke ta ya ce in na mutu wannan gadon wani ba ne daga cikin gadon da wato daga cikin iyalinsa, tunda masu gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa, kamar da za mu zo mu ji dai yanzu. Wannan abun yana nan a cikin littafan tarihi, babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasiya da wannan a matsayin gado, ko da yake dama an san gado ko da ba a wasiya ba, in dai gadon ne za a yi shi. Amma nassoshi daga bakinsa wanda mutum daga cikin sahabbai 11 suka ruwaito cewa abin da ya bari ko abin da annabawa suka bari na dukiya ba a gadansa. Duk za mu zo dai mu ci. Falamma tuwfiya, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kana khalifatuhu Abu Bakr yaqumu maqamahu fi dhalika. Annabi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abu Bakar shine ya tsaya a matsayinsa wajen gudanar da wannan dukiya. Me ma'anar gudanar da ita? Gudanar da ita a wancan wuri da aka ambata. Ma'ana duk abin da aka samu na amfani a wannan gona ta Fadak, to sayyidina Abubakar na sa shi ne wajen ci da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai, ba gidan Abubakar ba a matsayinsa na shugaba. Ma'ana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ake ciyarwa duk abin da suke buƙata, to daga amfanin wannan gona ko a sayar a sayo kaza, in ma ka sutura ake buƙata a cikin abin da yake na Fadak ɗin nan za a sayar a sayo musu kayan da za su sa, abincin da za su ci, me za su gyara gida, da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ali da Fatima da ƴaƴansu, duk abin da ake buƙata sayyidina Abubakar daga wannan dukiya yake ci gaba da amfani da ita kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba amfani da ita, shi ma haka yayi. Ba ci yayi a cikin sa ba da bai ba da gadan ba, amma kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba gudanar da ita haka ya riƙa gudanar da ita. Wa ba'dahu Umar, lokacin da manzon Allah sayyidina Abubakar ya rasu shi ma bayan shekara biyunsa da yayi a matsayinsa na khalifa, bayan sa sai Sayyidina Umar ya zama khalifa. To za Abubakar ayan Sayyidina Umar shi ma haka ya ci gaba da yin abin da sayyidina Abubakar ya riƙa yi, abin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi dangane da wannan gona da amfaninta. To amma a zamanin shi Sayyidina Umar, tunda zamani ne mai tsawo shekara 10, a طلب الإمام علي بن أبي طالب والعباس أن يقوم بالإشراف. شي سيدنا عمر يكرا علي رضي الله تعالى عنه، يكرا العباس. واي عباس؟ Baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi baffa yana da gado. Aliyu ko an kira shi saboda Fatima, domin Aliyu ba shi da gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda dalilai biyu. Na farko, A ɓangaren kamar da yake aqidar Ahlus sunna, a fiqhun da muka sani, in akwai baffa to dan baffa baya gado, ko baffa yana sha makance dan baffa. Aliyu dan baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mahaifinsa Abu Talib dan uwa ne na Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan da Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan wa da dan kani suke. Shi wannan shi ake ce ma dan ammi. To shi dan ammi idan akwai ammi a tsarin gado to baya gado. Ai kun san wannan a shari'ance, ko a cikin Izziya haka yake, ko a risala haka yake. Ma'ana duk littafan musulunci na sunna dai ka'idar kenan, in akwai baffa to Abbas baffa ne, dan uwa ne na Abdullahi, dan uwa ne na Abu Talib, duk ubansu ɗaya, Abdul Muttalib shi ya haife su. Kun san wannan ai ko? To idan aka ce akwai baffa, ai kaga dan baffa baya gado. Wannan shine dalilin da zai sa Aliyu radiyallahu ta'ala an ba zai baya gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Fatima radiyallahu ta'ala anha, inda misali cancantar gadan ne dukiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gadanta, to Fatima ce kawai mai gadan, Aliyu ba shi da gado. Ne wannan abin da ke so ku gane ke. Har yanzu ɓangare ɗaya kenan na cewa Sayyidina Aliyu ba shi da gado na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ka'idar gado kuma a fiqhun Shi'a shine su kuma ba sa ba da gado ta hanyar ta'asibi. Aslan a addinin Shi'a ba a gado ta hanyar ta'asibi. Kun san ta'asibi ko? Ku san ta'asibi ba? Ba ku karanta ba ne Iziyar, risala da sauransu. Ta'asibi shine idan an raba gado an ba wa ashabul furud. An ce ashabul furud ana nufin waɗanda suke da rabo, wanda aka yanka musu rabo yankakke a Qur'ani, mai sulusi a bashi sulusi, mai rubu'i a bashi rubu'i, mai sumuni a bashi sumuni. Waɗannan shine ake cewa ashabul furud. Mai rabi a bashi rabi. To abin da ya rage na dukiya in ba wani kuma, to fali aula a zakarin warisin, sai a baiwa namiji wanda ya fi kusa da mamaci. Misali in mutum ya mutu ya bar magada da kowa da abin da zai samu, amma yana da ƙaninsa, ƙaninsa namiji, to in dukiya ta rage sai a ce to duk abin da ya rage shi wannan namijin zai ɗauke shi, sai a ce ta'asiban a matsayinsa na namiji. Wannan shi ake ce mata ta'asibi, shi ne asibci. Yawwa, asibci da ake faɗi ai duk larabcin ne. To a Shi'a ba a gado da asibci. Kun gane wannan? Tunda ku haka ne, ashe kenan a kowane ɓangare, a sunnance, a shi'ance, Aliyu radiyallahu ta'ala an shi ba shi da gado a dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda za a raba gadon, amma sai dai ya ci ta hanyar Fatima. Don haka Sayyidina Umar sai kira Aliyu, ya kira Abbas, ya ce daga yau ku ne za ku riƙa kula da wannan gona ta Fadak. Ijtihadin Umar ne ya ɗauki dukiyar ya miƙa ta ga Aliyu da Abbas. Tun daga nan zaka tambaya, ha, to ina zaluncin da Abubakar din yake nan da ake cewa ya zalunci Fatima, ya hana ta gado, ana ta kuka, ana tsine masa? Na farko tun rayuwar ta dama ba gidansa ya kai dukiyar ba, tun da dama gona ta ina za a ɗauki gona a kai gida ba a kai. Amfanin kuma shi kula yake da abin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kula da shi, a ciyar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gidan sayyidina Abubakar ba. Kun fahimci wannan sosai, ku riƙe wannan guri. To haka da Umar ya zo, shi ma abin da ya ci gaba da yi kenan da wannan dukiya, sai da ƙarshe a cikin ƙarshen wato fatarar shugabancinsa ya kira Aliyu da Abbas, ya ce tun da dama dai wannan abu na Ahlul Baiti ne, ku riƙa kula da shi, ku ne za ku ci da su, ku ci da duk abin da ake buƙata, in da sadakar ma za a yi duk ku duba ku ga abin da ya dace ku riƙa yi. Kun fahimci wannan abu? To ya umarce su, su ne za su yi ishrafi. Fawafaqa Umar fa kanat indahuma. Shikenan suka ne su suka nema, Umar ya yadda da haka, shikenan ce to gashi nan ku ɗauka ku ci gaba. Su suka bo wurinsa suka nemi, tunda dama wannan su ake ciyarwa, to da Allah a ba su man su riƙa kula da ita.
Umar bai zalunci ba, sai ce to gashi nan ku ɗauka. Umar fa, Umar dai da aka fi tsine masa addinin Shi'a, shi ya ɗauka ya baiwa Ali, ya baiwa Abbas, ya ce ku je duk abin da ku ga ya dace ku riƙa yi, ku riƙa yi a ciki. Kun ban wani abu ya ba su. To ana cikin haka sun masarat ila al-imam Ali. Sannan zamanin Sayyidina Uthman gaba ɗaya shekara 12nsa bai waiwayi wannan abin ya ce ku dawo da shi hannuna ba, shi ma ya ci gaba da barin dukiyan nan ta Fadak a hannun Aliyu da hannun Al-Abbas. Kun gane wannan? Uthman bai karɓi abin ya dawo hannunsa ba, tunda haka ya ga Umar yayi sai bar shi a matsayin aikin da Umar yayi ba zai canza shi ba. Ana fahimtar wannan abu? In baka fahimci wannan tarihin ba, duk abin da za a zo daga baya ba za ka gane shi ba. Wannan kenan. Tana nan a har zamanin Uthman, yawa fi ahdi Umar wa ahdi Uthman wa ahdihi, haka nan a zamanin shi Aliyu, shi ma ya ci gaba da gudanar da wannan abu yadda abin yake. Ma'ana ya ci gaba da gudanar da wannan gona ta Fadak a samo amfanin a ci da Ahlul Baiti yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga kenan yayi, yadda Abubakar yayi, yadda Umar yayi, yadda Uthman yayi. Shi ma Ali da ya zo radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da yake khalifa, shi ma sai ya riƙa gudanar da ita, ma'ana yana ishrafi, yana supervision, bai ɗauke ya ce to tunda yanzu na zo ni ne khalifa a zo a yi rabon gado. Ai idan an ce hana gado zamanin Abubakar zalunci ne, zamanin Umar zalunci ne, zamanin Usman zalunci ne, in sun faɗi haka ko, to ya kamata da Aliyu ya zama khalifa sai ce dama wancan hukuncin zalunci aka yi, mu ba mu yadda ba, yanzu ku zo mu yi rabon gado. To Aliyu radiyallahu ta'ala anhu har ya rasu shekarun nan 5 da yayi da ƙari bai raba gonar Fadak a tsakanin Ahlul Baiti da 'ya'yan Fatima ya ce a yi rabon gado ba. Yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi ɗin nan, ana ciyarwa iya ahlul baitin, ba a raba an ba wa kowa ba, yadda Abubakar yayi, yadda Umar yayi, yadda Umar ya ɗauko ya baiwa Aliyu da Abbas suka ci gaba da gudanar wannan, to haka Aliyu da Abbas suka ci gaba da gudanarwa. Lokacin Abbas ya rasu ya bar abin hannun Aliyu, shi ya ci gaba da gudanarwa. Kun fahimci wannan abu? Rabon gado dai ba a yi shi ba a zamanin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Ku riƙe wannan sosai ku fahimce shi. To sannan wa ba'da wafatihi, bayan rasuwar Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wannan haƙƙi na Fadak ya koma hannun Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali dama ba shine khalifa ba bayan babansa, ai mun sani yayi khalifa. To wannan dukiya ta koma hannun Al-Hasan, ya ci gaba da kula da ita, yana ɗaukar abinci yana ciyar da gidansu Ahlul Baiti, yushrifu alaiha. Thumma al-imam al-Husayn, sannan ya koma hannun al-Husayn radiyallahu ta'ala an. Thumma daga hannun Husaini kuma bayan an kashe Husaini radiyallahu ta'ala an, sai Fadak ta koma hannun Al-Hasan ibn al-Hasan. Al-Hasan dan Al-Hasan, shi Hasan yana da ɗa, shi ma ya sa masa suna Hasan, shine ake ce ma al-Musanna, Al-Hasan ibn al-Hasan al-Musanna. Wa ma'ahu Ali ibn al-Husayn, tare da shi da Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin su suke kula da Fadak. Ana yin dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a riƙa yi nan, ba a bata sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wadda Abubakar yayi, wadda Umar yayi, wadda kuma Aliyu ya ci gaba bayan sa, Uthman bai ce a dawo masa da shi ba. Ana fahimta insha Allah. Thumma bayan Ali ibn al-Husayn sai ta koma hannun Zaid ibn al-Hasan. Zaid ibn al-Hasan. To gaba ɗaya wannan abun walam yatamallakha ahadun, babu wani mutum ɗaya da ya mallake ta, babu wani mutum ɗaya da ya ɗauke ya ce yau na mallaki wannan gona ta Fadak. Haka abin ya tafi cikin Ahlul Baiti. In ka koma ka karanta littafin Yaqutul Hamawi wanda ake ce ma Mu'jamul Buldan, ai kun san Mu'jamul Buldan ko kuna ji ana faɗa, ko littafi a babba mujalladi 8 ne ko 9, manya tirka tirka. Shi yana ba da labarin garuruwa, duk garin da kake so ka san asalinsa na musulmi ka bincika zai gaya maka.
To ya yi dogon zance akan ƙasar Fadak a matsayinta na ƙauye ne ƙarƙashin Khaibar, za ka sai sa ta a shi ma ya yi ba ta fili ya tattauna a kanta. Shi ma ya ɗauko wannan kissar hannayen da Fadak ta shiga a tarihi. An samu daga bacin khalifofi wasu sun karɓa sun dawo da ita hannunsu, amma suna ci da ahlul baitin su ma. Wani kuma khalifan in ya zo sai ce ku bar wa Ahlul Baiti kayan su, su za su kula da shi. Saboda wannan abubuwan duka an same su daga khalifofin da suka gabace su. Abubakar irin haka yayi a zamaninsa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya riƙe a hannunsa yana gudanarwa, amma domin ci da Ahlul Baiti. Umar ya ɗauka ya baiwa Ali, ya ba Abbas, kamar da muka ji su riƙa gudanarwa. Don haka an samu wannan abun, khalifofin baya ma haka suka riƙa yi, amma babu wanda ya ce ya ƙwace, ya mallake, ya cinye, ya zalunci Ahlul Baiti, ba ai wannan ba. Kun ga ashe tatsuniyar a zo a gina wa mutane wata magana an hana gado, an yi zalunci, aslan bata faru ba ma, ƙarya ce. Ballantana har a gina aƙida a ciki ana tsinewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wanda in dai aikin da Abubakar yayi zalunci ne, to ya kamata a ce Aliyu ma tunda irinsa yayi, domin shi a zamaninsa shi ma irin abin da Abubakar yayi. Zan zo in karanta mana abin da Aliyu ya faɗa lokacin da aka zo aka yi masa magana akan wannan lamari ɗin. Za mu zo ciki mu ji, ba na so mu azarbabi, abin a jere yake. Abu na uku da ya kamata a sani, maganar gado, maganar gado, maganar gado da ake ta lilita ta, ana sa yara ƙanana har suna haddacewa, ana tsine Abubakar radiyallahu ta'ala an wannan mummunar kalma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa annabawa ba a gadon dukiyarsu, ba sa barin zinare da azurfa a gaje ta. Abinda suke wannan kamar da mutane suke yi, abinda suke bari ilimi ne, gadan su na ilimi ne, gadan su na annabci ne. Da annabi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai gaje shi ta dukiya, ya gaje shi, ai ya zai gaje shi ta annabci, zai gaje shi ta ilimi, amma ba ta dukiya ba. Tunda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Fama tabqa indahum min al-amwali ba'da mamatihim fa huwa sadaqa. Duk abin da suka bari na dukiyar da suka mallaka to sadaka ce. Kun ga nan ku fahimta, dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam banda Fadak. Shi yasa da kamata ya dama mutum ya tambaya wai ya aka da ita ne. Tunda wancan abin da muka ji na sunnar shi da Ahlul Baiti daga Fadak, sunna ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta. Amma abin da ya shafi kaya da ya bari na sawa da sauransu ba raban gado aka yi ba shi ma. Ba wanda zai ce maka an raba gadon wannan abin, duk da yan ƙanana ne, aje shi aka yi. Wani lokaci wannan aba wannan daga ciki, wannan aba wannan a ciki daga ciki, gwargwadon buƙata daga cikin Ahlul Baiti, shi ma ba daga wasu wurare ba. Za mu zo shi ma mu ji magana a kansa in Allah maɗauki ya sa akwai lokaci. Na ga dai abin kamar lokacin ba zai isa ba, ma ɗan rere dai abin da ya samu. Wa hada ma alaihi wa bayyanahu al-a'immatu alaihim salam min ba'dihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu shine abin da sauran shugabanni na musulmi suka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a kansa suke cewa annabawa ba a gadan dukiyarsu. Amma gashi daga cikin littafan Shi'a, ba littafan sunna ba. An Abi Abdullahi alaihi salam, daga Abu Abdullah alaihi salam qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. In an ce Abu Abdullah ana nufin wa? Ja'far as-Sadiq, Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, shi ake cewa Ja'far as-Sadiq rahimahullahu ta'ala, babban malami ne. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi, salaka Allahu bihi tariqan ila aljannati, to Allah zai shigar da shi hanya zuwa aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bihi, kuma lalle mala'iku har sukan sassauto da fukafukansu don girmama mai neman ilimi.
Wa innahu la yastaghfiru li talibil ilmi man fis sama'i wa man fil ardi, kuma duk wanda ke cikin sammai da wanda ke ƙasa suna neman gafara ga mai neman ilimi, hatta al-hut, kai har da kifi, fil bahri, a cikin teku, yana neman wa mai neman ilimi gafara. Wa fadlul alimi ala al-abid, kuma falalar mai ilimi akan mai bauta, ka fadlil qamari ala sa'irin nujumi lailatal badri, kamar falalar wata ne akan sauran taurari, watan ma kuma a cikin daren da yake Badar, ran da ya cika, ya gama cikarsa, ya rawun sosai, shine ake nufi da Badar. Wa innal ulama'a warasatul anbiya, kuma lalle malamai su ne magada annabawa, masu gadan annabawa. Wa innal anbiya'a, su ku annabawa, lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, ba su gadar da dukiya ko dinare ko dirhami ba, ma'ana ko zinare ko azurfa ba, walakin warrasul ilma, abin da suka bari na gado shine ilmi. Faman akhadha minhu akhadha bi haddin wafir, duk wanda ya ɗauki ilimi kuma to ya ɗauki rabo babba cikakke gwaggwaba. Wannan yana cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 2, shafi na 914. Wa qala Abu Abdullahi alaihi salam, kun gani wannan ayyana nan a cikin littafin sunna, kun san wannan hadisin ana faɗarsa wajen falalar ilimi. To gashi a cikin littafin Shi'a su ma sun faɗi wannan maganar cewa annabawa ba sa gadar da dukiya, suna gadar da menene? Ilimi. Gashi a cikin a Wasa'il Shi'a. Wa qala Abu Abdullahi, har yanzu Abu Abdullahi ya ce alaihi salam, innal ulama warathatul anbiya, wa dhalika anna al anbiya, lalle su malamai masu gadan annabawa ne. Abin ko yadda yake shine su annabawa lam yuwarrisu, lam yuwarrisu, asalin kalmar kenan warrafa, ma'ana ya gadar da, ya bar gado a bayansa, shine ma'ana lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran. Annabawa kuwa ba su bar zinare ko azurfa a bayansu ba, wa innama awrasu ahaditha min ahadithihim, abin da suka yi shine sun bar hadisai daga cikin hadisansu. Faman akhadha bi shay'in minha, duk wanda ya riki wani abu daga wannan hadisai, faqad akhadha hazzan wafiran, to ya bar, wato ya riki wato rabo da yake wato cikakke gwaggwaba. Wannan yana cikin Alkafi, juz'i na 3, shafi na 225, da kuma littafin Wasa'il Shi'a ɗin nan da muka yi magana akai, juz'i na 2, shafi na 916. Bari mu gaggauta. Wa an Abi Ja'far, wa an Ja'far kai an abihi alaihi salam, haka nan daga shi Ja'far Sadiq daga babansa, babansa shine Muhammad ibn Ali al-Baqir. An ruwaito daga gare su cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yuwarrith dinaran wala dirhaman, bai bar gadan zinare da azurfa ba, wala abdan wala walidatan, ko bawa ko wata baiwa, wala shatan wala ba'iran, bai bar akuya ba, bai bar raƙumi ba. Wannan fa inji Baqir al-Baqir. Yawa, wa laqad qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa inna dir'ahu marhunatun inda yahudiyyin. Yace kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu har silkensa ma an kai shi wato abin nan jingina a wurin wani bai Yahude min yahudil Madinati, daga Yahudawan Madina, bi 20 sa'an min sha'ir, wanda aka karbo sa'i 20 na wato alkamar sha'ir. Istaslafaha nafaqatan li ahlihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi rantanta domin ya ci da iyalinsa a wurin bai Yahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi rancen kwano 20 na sha'ir, aka ce sai ya ba da jingina, ya ɗauki silkensa na yaƙi ya miƙa. In ji Albaqir yake cewa don haka bai bar wani abu na irin waɗannan ba. To sai ke cewa wannan gashi, wannan shi ma wannan maganar tana littafin Man La Yahduruhu al-Faqih na Ibn Babawayh al-Qummi, juz'i na 1, shafi na 112, da kuma Alwafi, juz'i na 13, shafi na 88, da kuma wancan dai Wasa'il Shi'a, juz'i na 2, shafi na 915. Na'am. Masu shi'ayin.
Na'am. Yawwa, wannan haka ne. Rashin sanin su Shi'a su ai dama matsalar da take faruwa ita ce mafi yawan masu wannan harkar ta Shi'a jahilci, akan jahilci suke yi. Da Allah ya sa sun karanta hatta littafan nasu sun sani, da ba su yi waɗannan abubuwan duk ba su taso ba, sai dai da yake dama abubuwa ne da aka sassaƙa su don a haifar da wannan gabar, ko da an sani din da iya yi. Yau amma dai su mabiya da yawa, kuma shine mafi yawa masu bi, kawai ba su san ma me ake yi ba. Suna ɗauko waɗannan hadisai daga littafan sunna su ce to wannan hadisan na ƙarya ne, waye zai ce wai Annabi Suleiman ya gaji Dawud, da sannan a zo a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai gaje ƴaƴansa, ba za su gaje shi ba, kaza da kaza da kaza da irin wannan. Wannan duk tatsuniya ce, za mu zo mu ji amsoshin maganganun malamai akan waɗannan. Faman yamlik Fadak a ko wa sahma Khaybar yastaslif 20 sa'an wa yurhin dir'a. Wanda shine malamai suke cewa yanzu wanda ya mallaki ƙasar Fadak ya tana nan a hannunsa, domin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu an bar wannan abin na ya sunansa silkensa na wurin jingina, saboda a ci da gidansa an karɓo rancen sa'i 20. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ga ƙasar Fadak a hannunsa, idan da maganar gado ce, inda a ce ba a wani ɓangaren za a sata ba wannan ba, ai da an ɗauki wannan abun tuntuni an biya. Mun fahimci wannan abun yau. Don haka ashe Fadak wani abu ne daban, a cikin fai'i yake, ba abin da za a zo a gaje shi ba ne. Mun fahimci wannan abu yawwa. To shine sai yake cewa wa qala amirul mu'minin alaihi salatu wassalam, shi kansa amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yana cewa al-ilmu afdalu min al-mali bi sab'ati. Ai ko wannan maganar kun sha jinta. Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ilimi ya fi dukiya ta fuskoki bakwai. Al'ula, al'awwal, fuska ta farko, annahu mirasul anbiya wal malu mirasul fara'inati. To kun ji Sayyidina Ali ne ke faɗin wannan. Me ya ce? Cewa ilimi ya fi dukiya, domin shi ilimi shine gadan annabawa, dukiya kuwa gadan fir'aunawa ne. Fir'aunawa shine alfara'ina, jam'in fir'auna, ma'ana masu mulki, mulki na zalunci da danniya, su ne suke barin gadon dukiya, amma annabawa to gadon ilimi suke bari, inji Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Bangare na biyu, al-ilmu la yanqusu bin nafaqati wal malu yanqusu biha. Shi ilimi kana ciyarwa, kana ciyarwa, yana karuwa, baya raguwa. Dukiya fa kana ciyarwa tana karewa, tana karewa, tana karewa, ko ba haka ba ne? Duk mai ilimin da zai zauna baya koyar da mutane, to zai zauna ba shi da ilimi. Haka ilimi yake, yana karuwa ne kai ma kana koyar da mutane, da haka ba a ruwa. Dukiya kuwa in dai zaka ɗauka ka bayar, ai ta ragu, ko sai dai ka samu wata kuma ta wata hanyar daban. To shine abin da Sayyidina Ali ke nufi. Abu na uku, yahtaju al-malu ila al-hafizi wal ilmu yahfazu sahibahu. Dukiya tana buƙatar a yi gadinta, sai an yi gadi, sai ka samu mata mai gadi, sai an sa ta a ɗaki, sai an rufe da kwaɗo, sai an kai banki, sai an yi menene, sai an yi menene. Dukiya ai haka take buƙata ko? Wane ne zai zo bakin titi a ƙofar gidansa ya aje dukiyarsa? Ai sai a sace. Ilimi ba, ka taba ganin wani malami da ya kai gidan wani malami ya ɗauki ilimin sa ya ce da Allah ga ilimi na ajiye min, zan yi tafiya in dawo? Ba a gadin ilimi, ba a gadin sa, amma shi ilimin shi ke gadin mai ilimi. In kana da ilimi, sai ilimin ya gadin ka, sai ya tsare ka daga aukawa haram, ya tsare ka daga fadawa hanyar da ba daidai ba, saboda kana da ilimi. Wannan duk hikima ce ta babban bawan Allah mai hikima Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Abu na huɗu ya ce al-ilmu yadkhulu fil kafan wa yabqa al-malu. Ilimi yana shiga cikin likafani, mutum yana mutuwa ilimin ya tafi tare da shi. Babu wanda aka je gidansu aka ga ya mutu aka ga ilimin ya saɓule ya zauna, sai wani ya je ya ɗauka.
A'a, sai dai a ce ya ilmantar kafin ya mutu. To wannan an sani. To wannan kuma shine annabawa dama suka yi, sun ilmantar, sun faɗa, sun yi magana, sun isar, don haka an same shi. Amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani wanda sauran jama'a ba su sani ba, ai kun ga da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya tafi. To haka duk mai ilimi shi ma yake. Wa yabqa al-malu, dukiya ba ita take zama a duniya, ita ba ta bin mutum kabari, ba ta shiga likafani. Fuska ta biyar, almalu yahsulu lil mu'mini wal kafir. Ita dukiya da mumini da kafiri suna samun dukiya. Wal ilmu la yahsulu illa lil mu'mini khassatan. Shi ko ilimi mumini ne ke samun sa, banda kafiri. Na shida, jami'un nasi yahtajuna ila sahibil ilmi fi amri dinihi. Duk mutanen duniya suna buƙatar malami mai ilimi a cikin harkokinsu na addini. Kullum za ka ji su suna neman a yi musu fatawa akan kaza, me ya hukuncin kaza. Rayuwar mutane ba za ta tafi ba in ba malami dangane da addini. Wala yahtajuna ila sahibil mali, amma ba sa buƙatar mai dukiya irin wannan buƙatar, domin kowa neman tasa yake yi. Akwai taimako, taimakekeniya dai, amma ba a ce rayuwa gaba ɗaya ba za ta yiwu ba in ba mai dukiya, tunda kai ma za ka iya zama mai dukiya ne. Da fatan mun gani. Fuska ta bakwai ta ƙarshe, Sayyidina Ali ce al-ilmu yuqawwi ar-rajula ala al-mururi ala as-sirati. Shi ilimi zai ƙarfafi mutum wajen tsallake siratsi don tashin kiyama. Idan mutum ya zo tsallake siratsi, in mai ilimi ne, gwargwadon iliminsa gwargwadon saurin da zai tsallake. Don haka jahilai sun fi kowa daƙirewa wajen tsallake siratsi. Mun bai nan. Wal malu yamna'uhu, dukiya ko tana tsare mutum, saboda akwai hisabi akan kowanne kwabo. Za a riƙa jawo shi, a fusgo shi ta nan, a fusgo shi ta nan wajen tsallake siratsi, sai an tabbatar da ya biya haƙoƙin dukiya sannan ya tsallake siratsi. Wannan ji Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an, yana cikin al-Mustadrak al-Wasa'il a juz'i na 1, shafi na 144. Wannan ke to maganganun da yawa. Abu na huɗu, wa amma al-qawlu bi ahqiyyati Fatimah alaiha salam fi mirathi walidiha istidlalan bi qawlihi ta'ala. Hujjojin da Shi'a suke kawowa dangane da cewa ai Fatima ta cancanci gado daga babanta, kuma suna kafa hujja da ayoyin Alkur'ani. Daga ciki gashi, daga cikin ayoyin Allah madauki yana faɗi suratu Maryam, a faɗin Annabi Zakariya ko: "Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fa hab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya." Wa inni khiftu al-mawali, ni ina tsoron maula maula, mawali, min wara'i, a bayana, wa kanat imra'ati aqira, matata kuwa bakarariya ce ba ta haihuwa, fa habli min ladunka waliyan, zaka ka bani waliyi daga gare ka, ma'ana wanda zai jibinci lamarina, wanda zai jibinci lamarina, yarithuni, wanda zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaquba, kuma ya zama zai gaji ali Yaqub, dangin ko iyalin Annabi Yaqub, zai gaje ni, zai gaji Annabi Yaqub, waj'alhu rabbi radiya, ya Allah ka sanya shi yardajje. Ai wannan suna kafa hujja da wannan a matsayin hujja ce cewa tunda Annabi Zakariya yana neman a bashi magaji, to ya za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi nasa ƴaƴan ba za su gaje shi ba? Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa kuma: "Wa warisa Sulaimanu Dawuda", kuma Sulaimanu ya gaji babansa Annabi Dawud. To ai wannan zai dan ja hankalin mutane, kuma ana kawo su a bayanan da su suke yi. To na farko dai wannan istidlalin istidlali ne batil, ba daidai ba ne. Kun san akwai bambanci tsakanin dalili da kuma istidlal ko? Dalili shine nassin, istidlali kuma hangenka ga nassin, ka kai amfani da nassin ka kafa hujja, shi ake nufi da istidlali. To amfani da wannan aya a kafa ta a matsayin hujja akan wannan, Batil, ba daidai ba ne. Min al wato abin batilun min al awam yadullu ala qillati ilmihim, yana nuna rashin ilimin mai wannan kafa hujja din. Li'anna al-wirafata fi hatayn al-ayatayn, domin ku abin da ake nufi da gado a wannan ayoyin guda biyu, wirafatu nubuwatin wa ilmin wa hikmatin, gado ne na annabci da ilimi da hikima. Walaysat wirafata malin, wa dhalika lil adillati an-naqliyyah wal aqliyyah. Ba wato ba gado ne na dukiya ba. Dalili kuma akan wannan ga dalilai za mu ci. Amma naqliya, dalilai da aka ciro, in an ce dalili naqli shine dalili da zaka samu a Qur'ani ko hadisi. Dalili aqli kuma shine dubi da hange da lura da za a yi a gano abu ta hanyar hankali. To duk akwai dalilai na wannan gefen da wannan gefen. Al-ayatul ula, ayar farko, yawa amma naqliya faqad marra dhikruha, mun faɗe su a baya. Wa amma al-aqliya fa tustafadu min ma yati. Ai dalilan da suka gabata na cewa annabawa ba a gadan su su ne dalilai naqli akan wannan kuru-kuru cewa annabawa abin da suka bari sadaka ne. Mun ji wannan ya gabata kuma daga littafan Shi'a. To amma na hankali din fa, na farko ayar ta farko ɗin nan shine faɗin Allah madauki ya rituni wa yarithu min ali Yaqub da Annabi Zakariya ke faɗi. Na farko Malam As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlallah, wane ne wannan mutumin? Eh, kun taɓa jinsa? Wannan shine shugaban yan shi'an Lebanon baki ɗayan su, yau shekararsa 3 da mutuwa. Yana da saɓani da sauran 'yan shi'a musamman gefen Iraki da Iran ta wasu abubuwa, har 'yan ikhbariyuna kamar wani Mujtaba Ash-Shirazi a ranar da ya rasu na gan shi a talabijin yana cewa Allah ya tsine wannan mutumin, an yi huta da ɗagutu ya mutu, saboda saɓanin da ke tsakaninsu. To shi Muhammad Hussein Fadlallah, shugaban 'yan shi'an Lebanon baki ɗaya, duk da yana da saɓani da 'yan Hizbullah, yana cewa liyakuna imtidadan lil khatt ar-risali alladhina yaɗu ila Allah wa ya'malu bihi. Wannan ayar cewa yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, abin da take nufi Annabi Zakariya yana neman a bashi magaji ne, liyakuna imtidadan, dan wannan magajin nasa ya zama ci gaba ne, dorawa ne, lil khatt risali, gajerin manzanci wanda yad'u ila Allah, zai ci gaba da da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'malu lahu, kuma ya aiki domin isar da manzanci, wa yujahidu fi sabilihi, kuma yayi jihadi fi sabilillah, wal tastamirra bihi risalatu, kuma domin manzanci ya ci gaba da shi fi ruhihi wa fikrihi wa amalihi, wato manzanci ya ci gaba a ruhi da fikira da tunani da kuma a aikace. Wannan ya faɗe shi ne a cikin Alkafi da Wasa'il Shi'a, ma'ana ta'aliqin da yayi a cikin waɗannan littafai a juz'i na 3 shafi na 223. To sannan abu na biyu, hal yuqalu li nabiyyin karim, yanzu annabi mai karimci za a ɗauka, za a yadda cewa ya Harisu alal jannati albaqiyati wan na'imi da'imi, mai kwaɗayi akan aljanna da kuma ni'imomin Allah dai da za su wanzu, an yas'alal karima, a ce yana roƙon Allah mai karimci subhanahu wa ta'ala an yahaba ad-dunya alfaniya li ahadin min auladihi wa yuwarrithaha lahu? Kaje yana roƙon Allah a bashi wani abun duniya. Annabawa roƙon da suke wa Allah da'iman shine in kaji suna roƙon wani abu a ba su duki abin da shafi lahira, lahira, lahira. In sun tambayi wani abu na duniya, to wani abu ne na irin wannan na ilimi da zai taimaka wa lahira, ba wani abin da za a bar wa ƴaƴansa har ya yana so a bar wa ƴaƴansa su samu dukiya kar su zama da talauci. Shi ba dama ba dukiya sai da shi ba, yana ma gudunta, baya son duniya. To kuma yaushe zai roki Allah cewa kai ga dukiyar nan ina tsoron ba ni da magaji, a bani mai gadon dukiya ta duniya? Annabawa sun fi ƙarfin wannan abu. Mun fahimci wannan abu? Yau Ba harkar annabawa bace. Fa hadha la yaliqu ta'adduban min rajulin salihin. A ladabi na mutumin kirki ma ba a saba mutumin kirki waliyin Allah ka daina ta roƙon to gonan nan tawa ta wuri kaza yanzu ba ni da wanda zai gado, kada mutane su zo su mamaye, ya Allah ka bani dan da zai gaje ta. Sai a yi riƙa ganin kamar baduniyi ne ma shi mai neman duniya ne, ko ba haka ba ne? To ballantana annabin Allah wanda wannan harkar ta duniya ma bata dame su ba. Abu na uku, anbiya'ullahi tabaraka wa ta'ala humul uswatul mubaraka, su ne abun koyi, abun albarka, fi annahum ya'muruna an-nasa bil birri wa ya'malunahu, su suke umartar mutane da da'a kuma suna aiki da da'a. Fa in awsaw an-nas bil infaqi, idan suna umartar mutane cewa ku ci da dukiyan nan, ku ci da dukiyan nan, dukiyan nan ku ɗauka ku ba mabukata, ya za a yi su kuma su nemi a bar musu tasu har ƴaƴansu su gado? A hankalce ba haka ba ne. Za ka kullum annabawa suna umartar abin da duk ka bari a duniya ka mutu ka bar shi, menene za a zo a tambaye ka akai, ya akai ka same shi, ya akai ka same shi. Don haka ka ba mutane, ka ɗauka ka rabu da shi ka ba mutane, yadda ba za a yi maka hisabinsa ba, za ka samu ladan sadaka da shi. To shine har yake ce mana a Allah madauki yana cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Kun ga duk karantarwa annabawa ita ce mutane su ta ci da dukiya, su ta ci da dukiya, to ya za su manta da kansu, suna so a bar musu. Kai banda wannan kuma, annal irsa fi kalami Zakariya, maganar ko kalmar gado a maganar annabi Zakariya lam yakun malan, ba dukiya ake nufi ba, yana nufin ilimi ne, yana nufin kuma wato a bar annabci ya ci gaba. Shi yasa har ya ce ya gaji Ali Yaqub, domin in dukiya ce yaya ɗansa zai gaji Ali Yaqub? Ai sai dai ya gaje shi. Ko ba ku gane wannan zancen ba? In dukiya ce ina ƴaƴan annabi Yaqub su ba su gaji babansu ba? Ai dukiyar annabi Yaqub ƴaƴansa in dukiya ce sun riga sun gaje ta, babu ita. To wace dukiyar ɗan annabi Zakariya kuma za a ce a bar shi domin ya gaji annabi Yaqubu, annabi Yaqubun da ba mai gadansa ba tunda yana da magadansa? Ban sani ba ko kun fahimci wannan zan ko ba ku fahimta ba. Don haka ashe abin da yake nufi ci gaban annabci ya ci gaba kamar da ya taho daga silsilar annabi Yaqub, to a ci gaba ai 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 nama Allah madauke ba mu ƴaƴan da za su samu wannan ni'ima ta annabta ta ilimi da Allah ya ba mu, in ji annabi Zakariya. Law akmalna, ya ce ma'ana na farko, law akmalna qawluhu ta'ala, da mun karasa inda Allah yake cewa wa yarithu min ali Yaqub, latabayyana lana bi wuduhin min ghairi taraddudin anna al-irth al-maqsud huwa al-ilm wan nubuwa wa laysa shay'an akhar. Wannan shine na ambata mana. Wa billahi alaikum, kuma an tambaye ku ma dai don Allah, law kana as-su'alu min an-nabi Zakariya muta'alliqan bil mali, inda dukiya yake tambaya, fa hal bi maqduri ayyi bahithin fi at-tarikh, akwai wani mai bincike a tarihi da zai iya an yukhbirana, da zai iya kawo mana a tarihi, kam shakhsan kana fi baiti ali Yaqub, wane mutum nawa ne a gidan annabi Yaqub? Bal aina mawqi'u Yahya alaihi salam min ali Yaqub, shi kansa annabi Yahya, wane ne annabi Yahya? Dan annabi Zakariya, dan da zai gadan ko yawa, me matsayinsa a lissafin annabi Yaqub in an lissafo jikoki jikoki na annabi Yaqub? Wal qari'ul munsifu fi kutubi at-tarikh بعد أن يقرأ كتاب الله تعالى يعلم يقينا أن كل أنبياء بني إسرائيل من آل يعقوب. Duk wanda ya san tarihi ya san duk annabawan banu Isra'il daga 'ya'yan annabi Yaqub aka same su. Don haka ashe ba magana dukiya bace, magana ce ta annabta. Kun gane wannan ko ba gane ba? Domin annabi Yaqub shine mai 'ya'yan nan 12, daga cikin su Annabi Yusuf ko? A cikin su Annabi Yusuf da kuma da ya koma Misra bayan ya sami matsayin nan ya kira ‘yan uwansa da babansa duk suka dawo Misra. Haka ne ko ba haka ba? A nan a Misran aka sami suka hayayyafa, aka samu jikoki, a cikin jikokin aka samu Annabi Musa. Annabi Musa shine kuma annabin da aka baiwa attaura, shine farkon wato wanda ya zo da risala daga manzon daga Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan jikoki, risala dai maktuba ta shari'a. Sauran su ma sun zo da risala, annabi Yaqub kafin sa a cikin sauran ƴaƴansa wanda Allah madauke ba annabi Yusuf shi ma manzo ne.
Tunda Allah madauki ya ambata a cikin Alqur'ani, amma wanda aka baiwa littafin shari'a shine Annabi Musa, daga cikin waɗannan jikoki ne. To daga nan kuma aka ci gaba da samun wato ƴaƴa da jikoki har zuwa Annabi Zakariya. Shi kansa inda za a lissafa ba zai samu wancan gadon ba, shi Annabi Zakariya ɗin. To ya zai roki Allah a bawa ɗansa da babu shi, a bashi gadon dukiya bayan dukiyar har an kare ta an cinye? In dai dukiya ce ake zance, ba zai hada da Ali Yaquba ba. Ban sani ko kun fahimci wannan zance. To mu bar wannan ta wannan gefe. Wala shakka anna fahma qawlihi yarithuni wa yarithu min ali Yaqub min khilal fahm al ulama, wa aidan التمعن في التفسير المباركة والنظر التاريخي يرد قول من يقول إن الآية تتكلم عن وراثة المال. وأنا من قمدش ومن بداية النظر. شوف يا زمي lokacin ya kure, a bar shi haka a dora. Dan akwai sauran maganganu da yawa akan wannan harkar, ba mu zo ko rabin su ba, kuma masu ƙarfi akan abin da ya shafi wannan harkar ta Fadak da kuma sauran matsaloli da suke da alaka da wannan matsala ɗin. Ina ga mu bar shi zuwa mako na gaba sai a dora, sai mu ji, dan ba wani abu ne muke gaggawa a ce an gama littafi ko wani abu ba. Wannan matsalar mu santa mu fahimce ta, shi kansa wani abu ne da zai amfanar da mu insha Allah. Za mu tsaya a nan mu karasa mako mai zuwa insha Allah, in ma shi ma bai karasa ba, bai ishe mu ba, mu karasa. A cikin lissafin shafi 17 mun yi shafi 5 a cikin binciken da yake da alaka da wannan matsala. So mun gama mako mai gama, in ma ba mu gama ba insha Allah ma dora. Allah maɗaukaki ya amfanar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da mu, ya kara mana fahimta, ya kara mana adalci, ya kara mana ilimi, ya kara mana tabbata akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah ya gafarta wa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Allah ya hada shi da salihan bayinsa, kurakuransa na duniya Allah ya gafarta masa. Allah kuma ya taimaki sauran shugabanninmu akan da'a, akan biyayya gare shi, akan imani. Allah maɗauki ya ƙara musu haɗin kai da su da shugabanni da na siyasa da na musulunci. Allah ya haɗa kansu wajen fidda al'umma daga cikin halin da ake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.